بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yana daga cikin ɗabi'u masu munin gaske wadda inda za mu bibi hadisai da ruwayoyi da suka yi magana akan wannan ɗabi'un, to tabbas tabbas ba wanda zai iya aikatawa. Wannan ɗabi'a ko ita ce ɗabi'ar rowa. Da gaske akwai waɗanda suke marowata ne, sannan kuma za ka ga cewa ba sa son ba da abun da yake hannunsu. Kamar yadda inda za mu karanta ruwayoyin da suke magana suke zargin wanda yake rowa, to mutum zai duba ya ga cewa to ma ai ba ma amfanin rayuwarsa a duniya inda zai riƙa yin rowa. Ya ishe ka in ka duba wannan ruwaya da take cewa, wadda ta zo a cikin Mizanul Hikma shafi na 352, wadda ruwayan ta kasance tana cewa albakhilu ba'idun, mu saurara mu ji, ba'idun min Allah, marowaci yana nesa da Allah Maɗaukakin sarki. Marowaci yana nesa da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan hadisi ne daga manzo sallallahu alaihi wa alihi. Marowaci yana nesa da Allah Maɗaukakin sarki. Baya ga haka hadisin ya ci gaba da cewa ba'idun minan nasi, sannan kuma yana nesa da mutane. In mutum ya zama marowaci to yana nesa da Allah. Kai ka sawwara cewa kai a ƙashin kanka a ce ma Allah ya nesanta da kai, ya nisanta ka daga gare shi, ai musiba ta kai musiba. Sannan kuma kana nesa da mutane, mutane ba za su kusance ka ba, ba ruwan kowa da kai, saboda ba wanda yake amfana da kai, me za a yi maka? Na biyu kenan. Sannan kuma abun da ya fi kowanne muni a cikinsu shine wadda shine lazimin na farko, shine mene? Qaribun minan nari. Wadda yake marowaci to bayan na farko yana nesa da Allah Maɗaukakin sarki. Ƙarshen musiba kenan, kayi nesa da Allah, kayi nesa da mutane, sannan kuma kana kusa da jahannama, kana kusa da wuta. To kaga wannan inda mutum zai fahimci munin da ke cikin rowa, to wallahi wallahi ba zai yi ji nauyin ba da abun da yake hannunsa ba. Kamar yadda za mu rufe da ruwaya ƙwaya ɗaya wadda ita ma tana cikin wannan littafi da take cewa al-bukhlu bil mawjud su'u dhanni bil ma'bud. Ma'ana rowa da abun da kake da shi ka hana mutane, to wannan munanawa Allah zato ne. To kaga yanzu in kana so ka fita daga cikin wanda suke munanawa Allah zato, sannan kuma ka kusanci Allah, ka zama kana cikin waɗanda suke kusa da Allah, kake kusa da mutane, sannan kuma kake nesa da wuta, to dole ne mutum ya yi ƙoƙari ya kuɓuta daga ɗabi'ar rowa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.